Assalamu alaikum warahmatullah. Ina mana barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Kowa Ya Gyara. To, babu shakka abubuwa suna ta faruwa a cikin al'umma, waɗansu masu kyau ne, waɗansu kuma akasin haka. Sai dai idan muka duba yanzu, akasin mai kyau ɗin ya fi faruwa. Mafi yawanci zukatanmu na matasa, ko da yake ni ba matashi ba ne, na ɗan ɗara matashi yanzu. Mafi yawancin zukatan matasa ya riga ya gurɓace. Bari in ba da misali, wannan hotuna da kuke gani yanzu ƙasashe ne na Asiya waɗanda aka yi ɗan tarzoma. Tunaninsu shi ne mu fasa, mu kwashe, mu ɗiba, mu tafi da shi mu je mu sayar. Bari mu bar Asiya mu dawo Afirka, Afirka bari mu shigo Najeriya, Najeriya ma bari mu shigo Arewa, tunda dama mu a kan Arewa muke so mu yi magana. Waɗannan kuma da kuka gani shi ma rikici ne da ya faru a Najeriya na zanga-zanga da aka ce za a yi na lumana, amma ƙarshenta ga yanda ya koma, an ji kunya, an faffasa gidajen mutane, an faffasa shagunansu, an ɗebe musu dukiya, an ɗebe musu kaya. Kana tafiya a titi matashi ya tare ka, "Ba ni wayarka." Kana tafiya a hanya matashi ya tare ka, "Ba ni mashin ɗinka." Kuma kai ka ce ka fito zanga-zanga ne domin ni ana maka zalunci. To yanzu kai mai adalci ka yi? So ka ga abin da ke zuciyarka shi ne fa kake aiwatarwa. Abin da ke zuciyarka shi ne kake bayyana wa mutane cewa kai ɗan fashi ne, kai ɓarawo ne, misali nake muku. Saboda ka je ka ƙwace kayan mutum, nan kana iƙirarin cewa shugabanka ko shugaban ƙasanka ne ko gwamnanka ne ko whatsoever yana zaluntanka, to kai kuma ka je ka zalunci wani. Yau in Allah ya baka ka zama shugaban ƙasan, za ka yi fiye da nashi tun da ga shi ka nuna. Zuciyanka ya zama ba shi da kyau kwata-kwata. So matasanmu a ko'ina kuke, ku zama masu kyakkyawan tunani, ku zama masu hangen nesa. Yau idan na samu wata dama, me zan yi in gina al'ummata? Yau idan na samu wata dama, me zan yi matasa ‘yan uwana su san cewa eh, ni matashi ɗan uwansu, ni ne nake karagar mulki, ni ne nake jan mulkin wani ɓangare da Allah ya bani. Wannan shi ne ya kamata ya zama tunanin matashi a koda yaushe. Amma bari in gaya maka, har in za ka zauna kullum ka ga wannan ya wuce da riga, ka ga wancan ya wuce da mota, ka ce muna nan zuwa muma, to sunanka loser, you are a goner. Kwata-kwata ba ka da focus. Muna da matasa da suka ƙirƙiro motoci, wani ya ƙirƙiro mashin abin hawa, wani keke. To ire-irensu su ne muke tunanin ya zama suna da yawa, suna da yawa. Eh, kuma kullum nakan faɗa, inda za mu yi ƙoƙari mu kalli carbi, matasa mu zama carbi, ko ku zama carbi, wani lokaci nakan ɗan sa kaina a cikin ku, ku yi haƙuri. Matasa ku zama kamar carbi, wannan na taimaka ma wannan, wannan na taimaka ma wannan, na taimaka ma wannan. Kar mu yi tunanin komai mu ce gwamnati, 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 gwamnati. Wallahi ni sai in ga kawai kamar gazawa ne. Kullum mu yi tunani, ya zan yi? Duk da an san eh ana cikin wani yanayi na tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa, amma duk da haka dai in ka tashi Allah zai taimake ka ya ƙara ɗaga ka. No matter what. Nakan ba ku misali da ni, nakan ɗauki bulo a kaina, nakan ɗauki kankare a kaina, nakan yi shara don a biya ni. Ba don komai ba saboda in tsirar da mutuncin kaina. Ya fi mun a ce yau an nuna ni na je na yi sata. Ya fi yau a ce an nuna ni da kayan wani na ɗauko, ina zan kai? In je in ciyar da iyalina da haram? No, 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 it's not right. Wani babanmu Bahaɗeje ya jawo hankalin matasa kuma ya yi bayani mai gamsarwa. Bari mu ji me yake cewa.
Ina kira matasanmu da suka yi karatun boko suke zaune babu aiki su fara tunanin sama kansu mafita. Billahi azim, gwamnati ba ta sama mutane mafita a rayuwa ba. Dole ka tashi tsaye ka nema kanka mafita. Yanzu ana zancen ana samun about 600,000 graduates duk shekara. 600,000 suke ake jin suna duk shekara, amma ba a samun aikin da yake 30,000. Kenan kaga sama da mutum 570,000 da suke fitowa ba su da aikin yi, ba su gama murmurewa ba, na gaba za su sake fitowa. Saboda haka maimakon mutum ya zo da jiran abin da babu shi, gara mutum ya fara tunanin ya zai rayu da kansa, wace hanya zai bi ya samu mafita a rayuwarsa, saboda ya zama dole ne. Noma za ka yi, ɗinki za ka yi, saƙa za ka koya, ƙira za ka koya, aikin kafinta za ka koya. Dole mutum ya tunani ga me zai yi wa kansa na rayuwa don ya amfani kansa. In muka duba zamanin da muka taso muna yara.
A gaida babanmu.
Allah ya saka maka da alkhairi. Kun ga wannan shawarar da babanmu ya bada, idan muka riƙe shi, ko kuma ku matasa idan kuka riƙe shi, in Allah ya so ya yarda, matasa kun hau tudun na tsira. Cire girman kai ka ajiye a gefe, ka kama sana'a da niyyar Allah ya taimake ka. No amount is too small ga waɗansu sana'o'in. Idan ka yi sa zuciyan za ka yi, Allah zai taimake ka, Allah zai shige maka gaba. Zan ba da misali, kuma ina yawan ba da wancan misali. Lokacin gwamnati da ta shuɗe, maganan me sunan wannan AGSMEIS ɗin da aka yi, aka babba mutane miliyan goma goma, daga baya aka zo aka ba mutane miliyan uku uku. Ni ina da ɗaya daga cikin EDI da muka yi training ɗin mutane, muka ba su certificate. Wallahi, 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 kullum sai na faɗi magana na saboda takaici. Wani ce mun ya sa na samu miliyan ɗin goma na, amma na yi bindiga da su, kuma matashi ne. Na samu miliyan 10 na, amma na yi bindiga da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani miliyan 1 yake nema, wani 500,000 yake nema, amma ka samu miliyan 10, wai ka yi bindiga da su, wato ma'ana ya kashe su, ya lalata su, saboda yana tunanin gobe ma in ya je wani wurin zai samu. Babu tunani. A cikin miliyan 10 nan, ɗan uwana, da ka samu, idan kana da mata, ka ba ta 500,000. A cikin ƙannenka wanda suke sana'a, wani kafinta ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani kaza ne, kai ku zo, menene kake ganin za ka yi wannan? Eh, kaza ne. Nawa? 300,000 nake nema. Ba shi 400,000, kuma ka sa ido ka ce bashi na baka. Kai fa me kake nema? Kaza kaza, 700,000 nema. Ba shi miliyan 1, bashi na baka. Ku yi a rubuce, ko da a zuciyarka ka san ba bashi ka bashi ba, it will help you, saboda wannan sunan bashin zai dinga ingiza shi yana abin da ya kamata, ba zai kashe wannan kuɗaɗen ba. Amma tuntuni kullum sai dai mu zauna a ofis, kujera na juyawa, shine kawai tunanin mu dai kullum. Kawai wani ya zo, ha kai Mansur, wallahi Mansur kana jin daɗi, ka ga AC malam, ga abin nan, shine rayuwa na Alhaji. Ɗan kasuwa ya fi ka jin daɗi wanda shi kullum kuɗi shigowa suke. Mai sana'a ya fi ka jin daɗi wanda yake kullum kuɗi shigowa suke. Kai ran da aka dakatar da kai ofis ɗin nan ko shikenan, tunanin ka ya ƙare. Shi ko wancan da safe zai yi wanka, ya riga ya san inda za shi, kasuwanci za shi, sana'a zai je abin. Saboda haka, da Allah muna kira mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi na rayuwarmu wanda zai kawo mana ci gaba, musamman a arewacin Najeriya. An bar mu a baya, tsakani da Allah, an bar mu a baya. Ba na so in kawo maganar siyasa, da zan shigo da maganar kasafin kuɗi da aka yi, wanda yake za mu iya cewa North Central shine arewa ta tsakiya kenan, jihohin da suke arewa ta tsakiya. In muka duba, ai tsakiyar arewa ce, wanda yake akwai Abuja, akwai Benue, akwai Kogi, akwai Niger, akwai Nasarawa da sauransu, wanda yake kwata-kwata ma kamar an yi sidelining ɗinsu. Wannan wani maudu'i ne wanda za mu yi shi nan gaba. Amma dai abin da muke kira shi ne, a matsayinka na matashi, in kana ji na, ka yi tunanin me zan yi ma rayuwata, me zan yi ma al'ummata. Kullum ka fara tunani da layin, ba ma gidanku ba, a'a, layin. Ka fara tunani me zan yi inganta layin, sai ga Allah ya taimake ka. Mu riƙa samun positive thinking a zuciyarmu, to za mu samu positive focus insha Allahu rabbi. Da fata matasanmu a gyara. Ni Salisu Umar Salinga in gyara, kai ma da kake kallo na gyara, ke ma ki gyara, kowa ma dai ya gyara. Da fata kuma Allah ya taimake mu mu gyara. Assalamu alaikum.